Mamaki ƙwarai da gaske a irin yadda riƙon amana ya yi wahala a cikin al'umma. Duk yadda ba ka tsammani za ka sha mamaki ka ga mutanen da ba ka tsammani za su iya cin amana, za su iya ainihin ha'inci. Kana ganin mutum cikin sura da kamala da ilimi na addini, har ma yakan hau mimbari ya wa'aztarwa da makamantan haka. Amma da wani al'amari na dukiyar al'umma ta zo hannun shi, sai ka ga ya ci amana. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wajen maganar tsoron Allah sai ya nuna mana satar, in yake nuna mana attaqwa hahuna hahuna. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lalle Allah yana umurta ku da ku bayar da amana zuwa ga ma'abuta ita. Idan an bijirar maku da amana an danƙa maku ita, to ku ba da ta zuwa ga waɗanda aka umurce ku ku bayar da ita. In na tsaron amanan ne, ku tsare ta tsakaninku da Allah, ku ji tsoron Allah a cikin wannan. Wato jagoranci na kowane ɓangare, jagoranci na al'umma ko jagoranci na addini. Akwai ban mamaki a musulmi ya ci amana, yana jagorantar wata ƙungiya ta addini ko yana jagorantar al'umma, ko wannan shi a ɗaiɗaikun al'umma ne, haƙƙin wani in ya faɗo hannunsa, to sai ya yi yadda ya halaka wannan abu. Ba shugaba ba ne kaɗai wanda yake cin amana, amma babu kaman waɗanda suke jagorori na addini. Akwai abun mamaki a ce sun zo sun ci amana. Za ka mafi yawan jagororin addini malamai ne. Siffar kuma da Allah ya ba su, inna ma yakhshallaha min ibadihi al'ulama. Sandai kaɗai masu tsoron Allah su ne malamai. Na biyu, rashin hankali na ɗan adam. Allah yake nuna mana inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mu ɗin nan mun bujirar da amana akan halittar sammai da ƙasai. Muka bijirar masu da amana, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Waɗannan halittu da Allah ya bijirar masu da amana sai suka ƙi su ɗauke ta. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron su saba Allah ya musu azaba. Amma wa hamala hal insanu, sai shi ɗan adam ya je gani ya ce shi bari ya ɗauka. Innahu kana zaluma, lalle shi ɗan adam ya kasance mai yawan zalunci, jahulan, mai wauta. Sai ya ɗauki wannan amana ɗin ya ɗora a kansa. Cin amana yana daga cikin siffa ta nifaƙa, daga cikin siffofi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Ya ce ayatul munafiq thalatha: idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utmina khana. Ka gani, idan an jingina amanan aka bashi sai ya ha'inci, ba jin kunya ba tsoro. Mu ji tsoron Allah. Shi ya sanya al'amurra baki ɗaya al'ummar ƙasar nan ta Najeriya duk komi ya biye cakuɗe, a zo ana zargin shugaba, ana cewa kaza, alhali manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai manzo Allah ya fara da al'imam, shugaba, domin shi shugaba shine wanda in ya tsara amana ya ji tsoron Allah, to shine al'umma a ƙarƙashinsa za ta gyaru, za ta tarbiyyantu, za ta tashi da ɗabi'a mai kyau. Shugaba sai manzo Allah ya fara da shi. Kaga kenan idan jagora ko da na mutum biyu ne ko uku, abin da ya yi sama, to amana ce na jagorancin da aka bashi, amana ce. Sannan abu na gaba, idan zarge-zarge na tasowa a cikin wasu jagorori na cewa suna cin amana ko suna ba daidai ba, to kar a ji nauyin aje a same su, a bincike su, menene yasa suka yi kaza, menene yasa suka yi abin da ba daidai ba na son rai. Daga nan ne za su yi bayani, sai mu kama su da hujja ko kuma mu kama su da Gaskiyar cewar ba daidai ba ne abin da muke zargin su. To yana da kyau a tsare amana, a yi gaskiya, kuma waɗanda suke ganin an ci amanan su, su ma yana da kyau su fuskanci irin waɗanda suke ganin sun ci amana nasu ko sun masu ba daidai ba, don gyara al'amura gaba ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana bayanin cewar kar ku yadda da wata magana ta zo maku ku ɗauka ku yi aiki da ita. Kar ku yadda da wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ku tsaya ku riƙa binciken al'amura yadda suke tafiya. Amma dai muna kira ga cin amanan nan ta shiga cikin kowa, ta shige ainihin ama na al'umma, ta shiga shugabanni, su ma ta yi kutsawa a cikinsu. Sannan abin mamaki ta shiga cikin malamai. Wannan ba ƙaramin bala'i.